A Majalisar Dokokin Jihar Kano an gudanar da zama kamar yadda aka saba na ka'ida. Abinda aka yi yau shine gabatar da sanarwa ta cire mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano bisa zargin aikata wasu laifuffuka wanda suka shafi almubazzaranci ko kuwa laifin da ya shafi kuɗi wanda ka iya janyo masa a tsige shi daga kan kujerarsa. Laifuffuka ne guda uku ko huɗu aka zayyano, kuma an yi 'yan majalisu kamar yadda dokar tsarin mulkin Najeriya ta tanada, za ka iya cire gwamna ko mataimakinsa ba sai ka bi wannan hanya. Sashi na 188 na kundin tsarin mulkin Najeriya shine ya ba da irin wannan dama, kuma yau aka fara ta. Yanzu an ba shi notice, an yi masa zargin almubazzaranci da salwantar da kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba na gwamnati, kuma za a ba shi dama yanzu shi bisa wannan zargi da aka yi masa, za a kai masa takardar zargin nan da mako 2 zai amsa wannan tuhuma. A da ita kuma gaban majalisa a karanci amsar da ya bayar. Idan an gamsu, in ba a gamsu ba kuma sai a ci gaba da ƙudiri kuma na cirewa a kai. Wannan notice, wato sanarwar, ta samu sahalewa kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce, sanya hannun 'yan majalisar dokokin jihar Kano guda 38 wanda suka amince a sanar da shi.